Na Allah tambaya nake.
Allah sa na sani.
Nan ne anguwar shanu?
Nan ne unguwar shanu mana.
To, ta canja.
Ta canza maka?
Kwarai kuwa.
Ko kai ma ɗan nan unguwar ne?
Ni ma da anguwar shanun ne, amma na manta da komai. Ka san tun ina yaro. Daga primary school na fasa malamin kai na Lagos. To, a kaya ma na shiga ta boot aka buɗe. Ana sa kaya a kwali. Na shiga Allah sa na ƙarisa dai da ƙyar. To shi ne yanzu na dawo ma na manta unguwar.
Ka manta unguwar kamar ya?
Ka san wani layi? Layin wanki? Mai layin yan wanki?
Eh, layin yan wanki. To ai nan ne layin yan wanki.
Da Allah.
Nan ne layin yan wanki.
To ai layin mu ne.
Nan ne layin yan wanki ai.
Ina da gida na bakwai.
A gida na bakwai, ga gida na bakwai nan kana gani. Ga gida na bakwai kana gani, ga nan baya da nan wuri nan haka.
Sai ka ce yaƙi. To a gidanmu ne.
Gidanku ne?
Na manta sunan wani, sunan yayye na gaba ɗaya na manta.
Gidanku ne kuma ni ban san ka ba a gidan.
Sunan babana ma na manta duka. To ka san da na koma Lagos. Sai na kama doya da kwai. Yanzu ma gidan karuwa na samu na buɗe ne kuɗin mota. Na dawo arewa. Da gaske ne na gida na bakwai?
Eh, nan ne gida na bakwai, ga gida na bakwai nan wuri nan kana gani, ga lambar shi nan kana gani rubuce a wuri.
To.
Eh, nan ne gida na bakwai.
Ai gaskiya ne. Ga shi wannan alaihun har ya girma.
Ga shi nan kana gani, ai nan ne gidan ai.
Alaihu ne na bashi tun ina ruwa tsaka gida. Ana sa mai ruwa. Ko za ka raka da Allah mu je mu musu bayani. Ba za su gane ni ba.
To kana ganin lafiya lau mun je za su gane ka?
Za su gane. Za su gane.
To shikenan.
Saboda na gudu da wannan rigan. Doguwa ce. Ne yake. Na mai da ta haka.
Ta koma haka?
Eh.
Allah sarki, ni ban taba ganin irin wannan mutum wanda zai ce wai ya manta gidansu ba.
Ni da Allah musu bayani.
To mu je mana.
Yawa.
Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barka da dare, masoyanmu na nesa da na kusa. Muna yi muku fatan alkhairi, muna kuma godiya da ci gaba da kasancewa da mu da kuke yi a shafukanmu, wato na Instagram, YouTube, Facebook da sauran inda kuke ganin mu. Kamar inda muka saba su kawo muku wato magunguna, tallan magunguna iri-iri wanda suka shafi lafiyar ɗan adam. A yau ma na zo muku da wani garin magani mai kyau ingantacce wanda ya shafi ɓangaren ƙarfin maza. Ina namijin da baya jin sha'awar iyalinsa, ina namijin da gaban shi ke kankancewa, ina namijin da yake jin ƙaiƙayi a gaban shi, ko kuma yake jin dai wani yanayi na daban ta yadda bai gane ma wato gaban shi ba. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya da kuke gani kamar haka don ƙarin bayani da kuma sanin wane irin magani za mu baka wanda ya shafi ɓangaren wato ƙarfin maza. Da yardar Allah kuma za a dace, za a samu nasara. Da wanda kuma baya iya daɗewa a tare da iyalinsa yayin da suke saduwa da dukkanin sauran makamantan haka. Sai kun kira, muna saurare.
Hello.